Assalamu alaikum, sunana Mustapha Sa'id, mai gabatar da sharhi akan hanyoyin da ake bi domin samun tallafi da guraben karatu a jami'o'i mafiya tasiri a duniya. Albarkacin wannan rana na cikan Najeriya shekaru 65 da samun 'yancin kai, an jima da daddare ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, in Allah yadda, zan zo live a Facebook domin mu samu tattaunawa inda kowa zai zo ya faɗi kaman burinsa da fatansa na alheri akan Najeriya da yanda yake so ya ga ƙasan ta kasance, da kuma hanyar da yake ganin cewa mai yiwuwa idan aka bi ko jama'a suka haɗu suka bi wannan hanyoyin, to za a iya kaiwa ga ci. Cikin hanyoyin da mutum zai bayar, ina so in ji kamar hanyoyin da mutum zai iya bi, misali kamar matasa, ta hanyar ilimi ko bincike ko kuma wani sana'a matakin farko ko kuma masomin sana'a na farko wanda yake ganin cewa kamar in ya ɗauki wannan abin ya sa a gaba ya yi zuwa lokaci, mai yiwuwa Najeriya ta iya kaiwa ga ci, shi ma ya bada gudunmawansa domin ci gaban ƙasa ta wannan hanya. Da fatan za a kasance tare da ni a wannan lokaci a yau ƙarfe 9:30 na dare kamar yadda na faɗa domin yin wannan tattaunawa. Allah ya taimake mu, Allah ya nuna mana, sai na gan ku.